أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، ‘yan uwa musulmi, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a daidai wannan rana na ranar Talata, rana ne da muka saba gabatar da karatu a littafi mai taken Sharhu Lum'atil I'tiqadi Alhadi ila Sabilir Rashad, littafi da yake bayani akan aƙida da kuma tsaida tauhidi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu kuma ya amfanar da mu cikin abubuwan da muke karantawa. Wannan shine darasi na 26 insha Allah ta'ala. A satin da ya gabata mun ɗauko bayani dangane da matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani akan Abubakar da Umar, sai lokaci ya yi mana halinsa. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan tarjama na Usman radiyallahu anhu. Za mu ji waye Usman a wajenmu, waye Usman radiyallahu ta'ala anhu a wajen ahlus sunna, kuma waye Usman a wajen 'yan Shi'a. Ina fata an gane. Amma yadda muke bayani, dukkanin mutumin da kaga ya ɗauki ɗan Shi'a wani kayan gabar, to ina ga bai san shi ba ne, bai san shi ba ƙwarai da gaske. To za mu ji waye Usman a wajensu, kuma ya suke ɗaukan Usman radiyallahu ta'ala anhu, kuma sannan sai mu ji mu waye Usman radiyallahu anhu a wajenmu. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wa Usman, da Usman, waye Usman radiyallahu anhu? Usman shine huwa Abu Abdullah Zunnuraini. Usman radiyallahu anhu a wajenmu shine ake kiran da suna baban Abdullahi, ma'abucin haske biyu, saboda ya auri Ruqayya, ya auri Ummu Kulsum, ‘ya'yan manzon Allah ne dukansu, sai ake kiran shi da suna ma'abucin haske biyu. Manzon Allah ce da na uku da mun baka. Usman kenan. Bin Affan min Bani Umayya, yana cikin ƙabila da dangin gidan Bani Umayya. Bunu Abdushams, sannan kuma jika ne na Abdushams. Bunu Abdimanafi, kuma jikan Abdulmanaf ne. Kaga ya haɗa dangantaka da manzon Allah da kakansa. Dukkaninsu dukansu ‘yan uwa ne. Abubakar ɗan uwan manzon Allah ne, Umar ɗan uwan manzon Allah ne, Usman ɗan uwan manzon Allah ne, Ali ɗan uwan manzon Allah ne. Dukkaninsu ‘yan uwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wanda ka zaga a cikinsu, wa kake hari? Shi shugaban namu kake hari. Aslama ba'da dukhuli Nabi sallallahu alaihi wasallam Daru Arqam. Ya musulunta ne bayan shigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Daru Arqam. Kana ganiyan. Usman radiyallahu anhu mutum ne da ya kasance mai kuɗin gaske. Mutum ne mai kuɗi, kuɗin da kake ji ana kira da suna kuɗi. Mutum ne mai dukiya. Ina fata an gane. Sahiyan, kuma hannunsa a sake ke. Ka za ko wanda yake da kuɗi amma marowaci ne. Amma Usman Allah ya bashi dukiyan, kuma bayan haka hannunsa a sake ke. Usman radiyallahu ta'ala anhu yana iya cire kuɗin da bai gaza naira miliyan 500 ba ya kashe wa addinin musulunci. Yana iya cire kuɗin da ya kai ma naira miliyan 600, biliyan 1 a kashe wa addinin musulunci. Wannan shine Usman Radiyallahu anhu. Ya cancanci a zage shi? To bari ka ji mu yadda yake a wajenmu, kuma sai ka ji a wajen bakin kaya, bakin zuciya, bakar tafiya, Shi'a. Ka ji suya suke ɗaukansa. Tawallal khilafa ba'da Umarin radiyallahu anhu. Ya karɓi khalifanci ne bayan rasuwan Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wancan satin mun yi maganar yadda aka kashe Umar, su kansa aka yi kunsan. Bittifaqi ahli shura, wayannan majalisa da aka hada, majalisan shura, su ne wayanda suka yi ittifaki akan zaɓinsa kuma suka zaɓe shi ya zamo shugaba. Ila an katala shahidan, har zuwa lokacin da ashabul gauga'i wal arajif suka zo suka kashe wa? Suka kashe Usman radiyallahu ta'ala anhu. Fi Zulhijja, a Zulhijja a shekara ta 35, a lokacin an kashe shi yana da shekara a 90 a taɗa batun wasu daga cikin magabata. Wayanda malaman tarihi kai suna bayani suke cewa wannan shine abin da ya faru akan wa? Akan Usman. Usman radiyallahu ta'ala anhu mutum ne da Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da manzon Allah sallallahu alaihi da kansa yana jin kunyansa. Manzon Allah yana zaune gefen rigansa haka ya daga gwiwan, ya buɗe gwiwansa, gwiwansa na buɗe. Abubakar sai ya shigo, bai gyara gwiwansa ba. Kun ga Abubakar sarkinsa ne kuma abokinsa ne. Umar ma ya shigo, sirikinsa ne, abokinsa ne. Ana cewa ga Usman, sai ya tashi sai ya gyara gwiwansa. Aka ce masa, ya Rasulullah, ya ka gyara rigan? Sai ce, ala astahayi mimman yastahayi minhu mala'ika? Yace ba zan ji kunyan mutumin da mala'iku ma suke jin kunyansa ba. Shi fa Usman radiyallahu ta'ala anhu, saboda kunyansa aka ce tun a jahiliya, saboda yadda yake jin kunya, tun da yake wanka, wasu suke faɗa idan abin ya tabbata, suka ce yana wanka bai taɓa ganin al'auransa ba. Wannan shine 'yan Shi'a suke jifansa da cewa wai arne ne. Usman radiyallahu ta'ala anhu, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya sa cikin ƙaddarawarsa, Usman sai da ya sayi aljanna guda biyu. An zo ana magana akan sayan rijiya, Usman radiyallahu ta'ala anhu ya saya. Usman yana cikin mutanen da suka je Badar, duk wanda ya je Badar dan aljanna ne. Aljanna nawa kenan? Biyu. Usman radiyallahu ta'ala anhu bai taba takhalluf ba, bai taba jin tsoro ba, bai taba shakka ba, bai taba jin daidai da rana ɗaya da rabu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wahala da kunci da damuwa suna nan ne tare da manzon Allah suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan gaya masa sirrinsa ya ɓoye a tsakaninsu masu aminai. Tsakaninsu masu aminai. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya tallata Hafsa wa Usman domin ko zai aure ta. Usman sun yi taɗi radiyallahu ta'ala anhu tare da manzon Allah, sai fahimci manzon Allah kamar na san Nana Hafsa yarwa, yar Sayyidina Umar. Sai Usman ya kauda kai, bai ce masa komi ba. Bai kuma gaya masa cewa fa na ga kamar manzon Allah na son ta ba, sai ya shiru. Umar ya bi shi, ya bi shi. Sai yake gwada masa ya dan bashi lokaci kawai. Dukkaninsu ba aminai ne. Idan kai ne aminan ku ku huɗu, sai ɗaya ya zo da wani magana, ba za ka gaya masa ba? Dukkaninku aminai ne. To amma Usman radiyallahu ta'ala anhu sai ya shiru. Sai da manzo Allah ya bayyana ya je yana son ta tukunna, aka nemi aurenta, sai yake cewa to wannan shine dalilin da yasa ban gaya maka akan ina son ta ba, saboda na fahimci manzo Allah na kaunanta, ni kuma bana so in fasa sirrin manzo Allah in gaya maka. Wannan fa shine Usman mu a wajen mu. Usman radiyallahu ta'ala anhu shine wanda ya yadda ya ba da jinin sa fansa wa al'ummar musulmi. Yana shugaban kasa aka shigo, ashabul gauga'i suka zo suka cimmar da su kashe shi. Sabon manzon Allah suka zo, kana shugaban kasa malam, executive power na kasa yana hannunka. A Wasu sun zo suna ƙoƙarin su maka ku su kashe ka, za ka tsaya ka kalle su ne? Matasan sahabbai suka zo su akan za su ba shi kariya, ga sojoji a hannunka, ga komi a hannunka, ka ɗauki mataki a kansu. Ya ce a'a, ya ce shi baya so ya je lahira da jinin wani. Wannan fa shine Usman. ‘Yan ta'adda kakanin ‘yan shi'a a yau, su Abdullahi bin Saba, su suka tsallaka gidan Usman suka kashe shi. To kaga har abada ɗan shi'a ba zai kaunacewa ba Usman radiyallahu ta'ala anhu ba, saboda kakanninsu ne suka kashe shi. Aka wayi gari Usman radiyallahu ta'ala anhu yana kallon su, suka zo suka kashe shi, sai da suka hana shi fita masallaci ma fa, suka katange shi a gida. ‘Yan ta'adda suka juya gwamnatinsa suka kashe shi. Ina dalilin? Dalili ne na banza, dalili ne kawai na cewa wai na farko wai ya halatta wa kansa wai dukiyar bital mali. Mun karanta anan mutum ne mai kuɗi. Dalilai ne na banza da wafi malam wanda ba su da amfani. Irin dai dalilan da ɗan shi'a yau zai baka akan ƙiyayensa da sabon manzon Allah, ya ce wai sun juya sun zamo kafirai bayan manzon Allah, wai sun yi waye. Kaji shi fa ba za a tsallake kakansa na huɗu a samu musulmi bane, da gaba maguje ne. Amma ya ɗauko labarin ƙarya da bai san kansa ba, ya zo ya zauna a kai. Usman radiyallahu ta'ala anhu ya yadda jininsa ya zamo fansa, yaki ya ba da oda kawai ai shelin ɗinsu, wala yaki. Ya ce a'a. Suka tsallaka gidansa, matarsa ta sa hannu lokacin da suka kai, suka sare yatsanta, suka sare shi, jininsa ya tsattu akan ayan fasayakfikahumullah wa huwa samiul alim sibqatallah wa man ahsanu min Allah sibqa. Suka kashe shi. Bayan sun kashe shi kuma fitina ta barke. Ita ce fitinan da har yau ba zauna lafiya ba. Shekara 1400 da ɗori. To kaji matsalar kenan. Duk fitinan da muke ciki, in ka je ka kewayo ka dawo, zaka ga su waye musabbabi? Shi'a ne, su ne yawa. Shi yasa bari mu karanta matsayin Usman a wajensu ku ji, za mu karanta matsayin Ali a wajensu, kuma in karanta muku matsayin yadda suke kallon duk wani wanda ba su ba ku ji. Yawa, shi dan shi'a karkace yanda yake, yanda kake kallon sa shi aka yake kallon ka. La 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 la, kawai bai samu gwamnati bane shi yasa yake zaman lafiya da kai. Amma in ya samu gwamnati, karkace wai za ka rayu ne har ka dinga zuwa wajen aiki, ina ba wannan labarin. Yawa, sai dai ko ka yi shi'a ko ya kashe ka, shine. Allah ya kyauta. Wannan shine Usman a wajenmu. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mutum 10 wanda Allah maɗaukakin sarki musu alkawarin gidan aljanna tun daga nan duniya. Ina fata an gane. To mu aqidar mu shine Usman radiyallahu ta'ala anhu mutumin kirki ne. Allah maɗaukakin sarki ya sanya Usman a cikin mutane 'yan aljanna, kuma yana cikin sabon manzon Allah da suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yada addini. To bari ku ji Usman a wajen 'yan Shi'a. Ka duba littafi da suke kiransa da suna Haqqul Yaqin fi Ma'rifatu Usuluddin da Basairud Darajat da Biharul Anwar. Da cikin wannan littafi na aqidatu a aqaidu Shi'a al-Isnai Ashariya su'alun wa jawab, yake cewa yaya aqidan yan Shi'a yake akan Usman? Ce bal a'lanu takfir, suna bayyana kafirta Usman walla'an. A wajen yan Shi'a dole ne ka tsine mawa wa Usman radiyallahu anhu. Wa mimma ya'taqiduna fihi radiyallahu anhu Annahu ma kana li Usman ismun ala afwahin nasi illa al-kafir. Wai mutane ba su kasance suna kiran Usman da komi ba sunansa ba, sai dai kawai sunansa kafiri ne a wancan lokacin. Wai kawai kafiri suke ce masa, har ne kawai suke gaya mishi. Ka ji aqidan dan Shi'a fa malam. Sai yasa dan Shi'a ka ji na gaya maka mu ba mu zagin sahabban manzo Allah, ƙarya yake yi. Mu ba mu zagin Usman, ƙarya ne, taqiya ne.
Ba sa yarda.
Ƙarya suke yi.
Duk yadda za ka yi su ba
Shine a to ba su yadda malam, me ya kawo maulidin da ya gabata na wancan shekarar suke yawo a yawan zagagari suna tsine mawa wa Usman, a suna tsine wa Abubakar da Usman da Umar
Da Muawiya.
Da Muawiya. Kuma Muawiyan nan ka san abun mamaki, za mu zo mu karanta shi. Muawiyan nan fa shi ya sanadin musulunta mu a Afirka. Yau dan shi'an Afirka da yake daƙiƙi ne irin ma dan Najeriya, kuma waye wanda ya sanadin musuluntanka kuma shine kake zagin sa? Ko yaya kai zagi, wallahi na da falala a kanka. Duk mu ba sahabban manzon Allah ne suka musuluntar da mu ba, sanadin Muawiya muka musulunta mu nan ta nan Afirka. Uqbata bin Nafi a daular Umawiyya ya samu damar musuluntar da wa da mutanen nan har Kanan Borno har Najeriya. Da ya ɗauko tafiya tun daga Tunus yana tafiya yana musuluntar da mutane har nan Kanan Borno ya zo. Su yankin Ghana, su Mali, su Senegal, su Niger, ya shigo har Borno. Shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Amma kaga da yake dan shi'an Najeriya ba gabar ba yamma, na dan daudu ne, ba arabi ba boko, to bai ma san ma inda aka dosa ba. Shine malam, Allah ya kyauta. Suke cewa wai waftaru, sun kirkiri ƙarya, suka ce Huzaifa ya ƙulu, Huzaifa yana cewa wai mafi kufri Usman bihamdillahi shak, wai akan kafircin Usman babu wani wanda yake shakka akan haka. To kuma ƙarya suke yi. Suna faɗa suka ce wai wa anna sahabata wat tabi'ina was salihin, sahabbai gaba ɗayansu da tabi'ai da mutanen kirki, wa man hadarahum min sa'iril mu'minin, da sauran dukkanin waɗanda suke muminai a wancan zamanin, ajma'u, wai sun yi ijma'i ala anna Usman bin Affan, wai Usman bin Affan halalud dami, wai jininsa ya halatta, yajibu mubadara ila qatlihi, wai dole ne a yi gaggawan kashe shi, shi yasa kakanninsu suka kashe shi. Wala yahillu tagsiluhu, kuma idan aka kashe shi bai halatta a wanke shi. Wala salata alaihi, bai halatta masa sallah. Wala dafnuhu, kuma wai bai halatta mene a bisa shi. Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wannan fa shine aqidan su akan Usman din mu. Shi yasa in dai dan Shi'a ne, har abada ba za ka taba samun ɗansa mai suna Usman ba. Ko ubansa ne yake da suna Usman, sai ya san yadda ne ya karkata ya zama wani abu na daban. An yi fa wani zamani a baya malam, a Iran, tsakanin Iran da Iraki, lokacin da su Khomeini suke da ƙarfin su, ko tafiya kuke a mota aka tsayar da luxurious ɗinsu, aka luxurious ɗinku za a fito da kai, me sunanka? In ka ce Abubakar ne, a ce ja gefe. Ke me sunanki? Aisha, ja gefe. Kai me sunanka? Usman, ja gefe. Kaifa? Tanko, to koma mota. Kaifa? Muhammadu, koma mota. Kai Aliyu, koma mota. Hassan, koma mota. Usaini, koma mota. Duk masu wayannan suna haka za a yanka su a wajen, a ce ku ku tafi. An yi wannan zamanin a baya. So saboda haka wanda bai san yan Shi'a ba malam, kawai shi ne kawai kai ka kalle su kawai yawa. Shi yasa in baka karanta tarihi ba, ba za ka san suwaye suka yi riko da miyagun aƙidu ba. Yau idan muna magana akan yan ɗariƙa, kai kana kallon su ne a matsayin yan maulidi. Mu fuskan da muke kallon su da su, mun san suwaye su, kuma su sun san mun san su suwaye, su sun sani. Kazalika ɗan Shi'a ba zai taɓa yiwa da bai ittifaki da ɗan Shi'a ba. Saboda me? Saboda ɗan Shi'a ya riga ya san, in dai kayi karatu ka san tarihi, ya san ka san shi waye. Da haka babu wani ittifaki tsakaninmu da su, ba wani maganan kara, babu shi, babu, ba wani kara tsakanin Ahlus sunna da yake da ilimi ya san me yake yi tsakaninsa da ɗan Shi'a, wallahi babu. Kazalika duk wanda ya san aqidan sufayi Duk wanda ya san aƙidan sufayi, ya san ɗariƙa bi ma'anar kalima, ya santa, ya karanta ta a littafi, ya san mutum na iya zama Allah, kuma kai mu'amala da su, ka san ba sa sallah, to ba za ka zauna lafiya da su ba, ba zai yiwu ba. Saboda me? Ka riga ka san su. To haka abin yake. Kazalika yan mai tatsi ne, duk wanda ya san yan mai tatsi ne, bayan da za a yi ka kaunaci dan mai tatsi ne bayan ka san shi, ba zai yiwu ba. Yawa, saboda shi a arni yake kallon ka. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Suka sake cewa ai Usman wai an halatta jininsa, kuma sannan an halatta ma gaba ɗaya jinin in aka bayan an kashe shi to a ƙona shi. Wannan shine aƙidarsu. Ɗaya daga cikin malamansu na Shi'a yana cewa a cikin itikadinsu Usman ya kasance wai kana kafiran ne mustahiqqan lil qatl, wai kafiri ne ya cancanci a kashe shi. Wannan shine aqidarsu. Wani daga cikin maƙaryata a cikin su, ka san addini Shi'a ƙarya ne, ai wanda yake so ya gane ƙaryan ƴan Shi'a, ka ɗauki abin da yake yawo a social media kwanakin nan. Ka san malamin su saboda ya raina wa mutane hankali, cewa yayi wai harsashai 38 ne aka harbe shi da shi a kai. Allah Allah na tuba, ai wallahi ko kai ne nisan kwana. Eh malam, malam, harsashi fa, harsashi ma irin na sojan Najeriya yayin da kuka tada fitina. Ka san idan ana so a kwantar da tozarma kuka yi turjiya, wannan ƙananun bindigogin karɓa ake a ba su mene? A ba su manya. Sojan Najeriya, sojan ƙasa, Land Army ya maka harbi 38 ka rayu, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Yawa, Land Army na Najeriya, sojojin ƙasa suna cikin sojojin da suka fi ashaddul quwwa, suna cikin sojojin da suka fi kowace sojoji ƙarfi a Afirka, a sojojin ƙasa. Kai, a duniya ma ana sa su a cikin sojojin ƙasa.
Suke na ɗaya ma, don su suka yi yaƙin duniya.
To ka gani, su suke yin na ɗaya. To a peacekeeping.
Da yaƙin duniya masu da 'yan sandan Najeriya su ma.
Su ma na ɗaya. To ka duba ka gani, shine sojan Najeriya ya maka harbi takwas, 38 malam, a kayi, saboda sunanka nisan kwana. Eh, ai ko kai kake raba mutuwan ka ce to bari tafi da in je in dawo. Aba malam. To su ƙarya a wajensu halal ne, ƙarya a wajensu halal ne, amma harbi 38 ka zauna lafiya, ka san ƙarya ne wannan malam. Kuma a kayi, kuma a kayi. To sai gashi wani bawan Allah ya fasa musu taya, hoton kayin da aka yi lokacin da aka cire harsashin da ta gogi kansa haka haka, sai ya ciro, sai ya zo ya saka a social media tun daga inda ya fasa musu taya. To mu dai ba mu ga 38 ɗin inda suka shiga kokon kayin ba. Yawa, ni ko sha ko 10 ban gani ba a jiki, a jikin kokon kayinsa da aka gwada. Yawa, ga dai inda harsashin inda ta shafi kayin, ta yi buroshin ta wuce. Yawa, sai inda aka abin nan ɗin idanunsa da aka fasa idanunsa. Yawa, wannan ma sun ɗauki hoton, gashi nan. Sai baraguzai na harsashin haka da aka ciccire, aka cire, aka abin nan. Amma dai abin nan ɗin harsashi, ainihin harsashi ya shiga kayin kaso 38, malam, Allah na tuba malam, ai iya karan kwananka shine wannan 38 ɗin kasu taɓa kayin, shine Allah maɗaukakin sarki ya sa kwananka na gaba. Amma in dai suka taɓa kayin, to kwananka ya kare ne, shine kaddara. Waja'alna li kulli shay'in qadara. To kaddaran shine kada wa'annan harsasan su taɓa kayin, amma suna taɓa kokon kayin, sunan mutum condemn. Shine malam. Haba malam, harsashin AK-47 wasa ne? Allah ya sawake, Allah ya sawake. So mutane, su mutanen nan makaryata ne. To shine irin wannan ƙaryan wani yake cewa wa annal wazaga min shi'ati Usman, wai menene, Alwazag da Hausa ga ta nan da suna tsaka. Wai tsaka, alwazgu, tsaka tana cikin wai ‘yar uwa ne ma Usman. An ce a kashe ta. Faftaru, sai suka kirkiri ƙarya, suka ce kana rajulun inda Abi Ja'far, wai wani mutum yana wajen Abu Ja'far ne, min hazihil isaba, daga cikin tawagansu na 'yan Shi'a. Fa huwa yuhadisu fi shay'in min dhikr Usman, sai ya zo yana faɗan wani abu na alherin Usman, yana zagin Usman kai. Fa idza wazaga qarqarqara min fawqil ha'id, sai tsaka ta gangaro daga jikin gini. Kala, ta ce musu Abu Ja'far, ta ce kai Abu Ja'far, a tadiri ma ya kulu haza, ka san me wannan yake faɗa? Yana zagin Usman. Kala qultu, ya ce la, ya ce a'a. Kala sai ya kulu, sai ita wannan tsaka ta faɗa wa Abu Ja'far, ta ce masa latakuffanna an zikir Usman aw la asubbanna Aliyan, ko dai ku daina zagin Usman ko kuma ni ma in zagi Aliyu. Wai ka ji ƙarya, ka ji ƙarya, ka ji ƙarya. Wai saboda haka shi yasa wai ita tsaka wai dangi ne daga cikin dangin Usman. To tun kafin a haifi Usman, yawa tarihin tsaka ya zo tun a lokacin wa? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wato wallahi Malam Usman, ka san Allah, mutanen nan da kake kallon su, sai dai kawai ka roki Allah madaukakin sarki kawai raba ka da sharrin su. Duk abubuwan da ake gani fa dama ne fa ba su samu ba. Wato Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ya taɓa faɗan wani magana, ya ce har yanzu ba a fara addinin Shi'a a Najeriya ba. Wato sun so su samu wata dama ne da za su fara, sai Allah madaukakin sarki ya gada musu sun kasa, ba za su iya ba. Yawa, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki, in dai za su zamo sharri wa al'umman musulmi, Allah ya daɗa tarwatsa su. Yawa, wannan shine. Suna faɗa a cikin littafinsu, suka ce inna Usman, wannan fa duka laifin Usman ne a wajensu. Wai inna Usman hazafa min alqur'ani salasata ashiya, wai Usman ya cire abubuwa uku a cikin Alqur'ani, ya goge su. Manaqib amiral mu'minin Ali, wai ya cire matsayin Aliyu a cikin Qur'ani. Ka san Usman shi ya raba Qur'anai guda bakwai ya kai su al'amsar, guda shida kai ya mika su al'amsar. Eh, guda bakwai. Wa ahlul baiti, ya cire wai falalan ahlul baiti. Wa zamma Quraishin kuma, da kuma zargin da aka yi wa Qurayshawa, wai ya cire. Wa khulafa'us salasa, kuma zargin da aka yi wa Abubakar da Umar da Usman duka ya cire su a Alqur'ani. Haka suke faɗa. Wai kamar misalin ayan wai ya laitani lam attakiz Ababakarin khalila, wai wannan ayan Qur'ani ne. Wai tir da ni, wai na riki Abubakar a matsayin wa? A matsayin aboki. Wannan ayan Usman ne ya cire, amma ayan akwai ta Alqur'ani. Kaga Qur'anin da kake karantawa yau kake sallah da shi, su ba nasu ba irin nasu ba ne wannan. Ya ba su yarda da shi ba wannan. To me abin da ya rage a musulunci wanda dan Shi'a bai kore shi ba? Babu. Ya kore annabin, za mu zo mu karanta, za ku ji a cikin wannan littafin Salu Amiral Mu'minina. Su Amiral Mu'minina nan kusan shine Allah a wajen su. Akwai wanda suke ɗaukar shi Allah, akwai wanda suke ɗaukar sa shine annabin asali. Makuwa aka samu, an zo an kawo annabtan kuma ɗakin da duhu aka mika wa manzon Allah, kuma daga baya ashe Aliyu ne aka turo wajensa. Alan kaji da haka, saboda haka kai mala'ika Jibril ka koma wajen manzon Allah, wajen Allah kai. Allah madaukakin sarki ya ce kai yaya ka je ka bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sai ce to ai Allah barin koma in je in karɓa. Ya ce a'a, ai mu ba mu kyauta mu kwaci, bar masa. Alan kaji tatsuniya, kaji tatsuniya. Allah ya kyauta. To shi yasa mutanen nan malam Allah ya shiryar da su kawai. Idan mutum ya bata, wallahi baka yi saka dawo da shi ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ka kara mana shiriya akan shiriya. Wannan kenan. Da haka wayannan karerayin duka sun yi akan Usman radiyallahu anhu. Ga ƙarya na gaba, suka ce waftaru, sun kirkiri ƙarya cewa Usman radiyallahu ta'ala anhu wai yana cikin mutanen da suka bayyana musulunci a lokacin manzon Allah, wa abtanan nifaq, wai suka ɓoye munafurci. Ƙarya ne kuma. Suka ce Anna man lam yajid fi qalbi adawata Usman, duk wanda baya gaba da Usman, walam yastahilla arduhu, kuma bai halatta mutuncinsa da jininsa ba, walam ya ataqil kufruhu, bai yi kuduri akan kafircinsa ba, fa huwa aduwwullahi wa rasulihi, wai abokin gaban Allah da manzansa ne. Wannan fa shine aqidan dan Shi'a.
Ai manzo Allah bai yi gaba da shi.
A to a su ai su a wajen su ba addinin manzo Allah suke yi ba, suna addinin duk wanda ya taba musu Iran din su ne. Shine kafirun bima anzalallah, wai ya kafirce ba abin da Allah madaukakin sarki ya saukar. Wannan shine aqidar su. Sun kirkiri ƙarya suka ce wa daraballahu masalan ladina amanu imra'ata fir'auna, wai haza masalun darabahu Allahu li Ruqayya binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah ya buga misali ne a nan wai da Ruqayya yar manzon Allah, ita ne ta auri wai kafiri, wai Usman. Da Allah ya ce wa daraballahu masalan ladina kafaru imra'ata fir'aun lillazina wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'auna. To imra'ata fir'aun ɗin nan wai wane ne fir'auna din? Usman. Wace ce imra'ata hudun? Wai Ruqayya yar manzon Allah. Aqidan su kenan. Wannan me to wani irin magana zaka faɗa mai irin wannan ya gane? Allah ya sawake. Yana cikin ƙarerayi da suka kirkira, suka ce wai bi annal maqtula, wai Ruqayya, hiya Ruqayya wanda aka kashe ta, ita ce suke ce mata maqtula. Majalisi ya ce wa qatala Ruqayya binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa zana bi jariyatiha. Wai Usman wai ya kashe wa Ruqayya kuma yayi zina wai da wani, wai da mai mata aiki, da kuyanganta wadda take mata aiki a gida, wai shi ya kashe ta. Kaji sharri. Da Allah irin wannan karerayin, idan mutum shi dan Shi'a ne aka ce wa ubansa ake wannan karerayin, fi sabilillahi zai ji daɗi kuma an masa adalci? Allah ya sawake. To wannan shine mawkifin su akan wa? Akan Usman radiyallahu anhu. Da haka kaga duk mutumin da yake da irin wannan aqidan, babu wani abin da zaka iya gaya masa ya yadda. Suna nan wajibi ne a addinin Shi'a a bayan kowace sallah sai ka tsine wa Usman da Abubakar da Umar. Shi yasa lokacin da kaga sun yi haka ɗin nan so uku ko suna yin tsinuwa ne wa Abubakar da wani da Umar. Ga bayanin nan, bayanin gashi nan a cikin Furu'ul Kafi a kitabu salati, babu ta'aqibi ba'da salati wa du'a'i. Suka ce wa la wujubi la'anihim dubura kulli salatin, wajibi ne ka tsine musu a bayan kowane sallah. Yawa. Shi yasa akwai wani masallaci a Benin Republic wanda ya gina masallacin ya ce shi bai yarda dan shi ya shiga masa masallaci. In dai ya san kai dan shi'a ne, ko ka shiga wallahi sai ya san fitar da kai. Wallahi. Shine ya ce saboda tsinannu ne. Yawa. Yace yaushe zan bari in gina masallacin kuma mutum ya zo yana zagin Abubakar da Umar a ciki? Sai to aka yi tafi can ya je ya yi sallansa. Eh, a ka san su dama ya addinin su babu gina masallaci a ciki. Ba sa masallaci su. Su ba sa yin masallaci kuma ba sa sallah tare da mutane. Kaga dan Shi'a yana sallah tare da kai, to wata taqiya ce ɓoye.
Sun ce ko ina masallaci ne za ka yi sallah ko ina.
Faqad iftara hujjatuhum al-Kulaini. Kulaini ya kirkiri wani hujja yake cewa anil Husayn ath-Thawri wa an Abi Salmata as-Sarraj kala, suka ce sami'ina Aba Abdullah Abdussalam wa huwa yal'anu fi duburi kulli salati maktubatin arba'atan min ar-rijal. Wai Abu Abdussalam yana tsinewa bayan kowane sallah wasu mutum huɗu a cikin mazaje, Abubakar, Umar, Usman, Muawiya. Su nawa kenan? Yana tsine musu. Wa arba'an minan nisa'i, da wasu mata huɗu. Wa fulana wa fulana wa fulana wa Muawiya yusammihim. Fulana din shine yana tsine wa Hindu, mahaifiyar wa Muawiya, ita ma ta shiga uku, tsine mata ake yi. Ana tsine wa Aisha, ana tsine wa Hafsa. Yawa. Wa ukhtu Muawiya, da kuma Ummu Habiba, yar uwan wa Muawiya.
Matar manzo Allah ne fa ita ma, amma ana tsine mata. Wannan fa shine addinin su. Su tsine wa Aisha, su tsine mawa wa Hindu, su tsine wa Ummu Habiba matar manzon Allah. Yawa shine. To ka gani, wannan shine aqidar su. Kuma su tsine wa Ummul Hakam, su tsine mata. Duka wa'annan a bayan kowane sallah wai wajibi ne ka tsine musu. Eh, shine tasbihin. Badala minka ce astaghfirullah, Allahumma anta salamu wa minka salamu, to kana idarwa tsinuwa zaka yi. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Wai suna cewa Majalisi ya faɗa, ya ce kinayat ɗin nan an guda biyu ne, ce Aisha ne da Hafsa. Aisha, Hafsa, Ummul Hakam, Hindu. Ya ce wannan dole ka tsine musu. Yana cikin addininsu shine albara'a min Abubakar, dole ne ka barranta da Abubakar da Umar da Usman. Sannan wai suna fassara maganan cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki, faghfir lil ladina tabu, wai batu na maganan tabu, wattaba'u sabilaka, wai faghfir lil ladina tabu min wilayati fulanin wa fulan wa bani Umayya, wilayatu aliyin wa aliyin radiya, wilayatu aliyin waliyullahi suke gani, wattaba'u sabilaka, wai wilayatu aliyin ne waliyullahi. To da haka wannan shine aqidar su. Kaga ko ba komi ya kamata mu sani, mu san aqidar su, a daina mana dodorido, ko ba gaskiya ba? Saboda aqidar su shine su fa babu wani cikin sahabban manzo Allah da matan manzo Allah wanda suke ɗaukan sa matsayin mutumin kirki in ba Nana Khadija ba. Ita ce kawai suke ɗaukan ta, ita ce kawai, ita kadai, ita kadai. To Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Wannan shine aqidan su akan Usman.
An ce Mu'awiya shi ya kashe na Khadija.
Haka suke faɗa. Allah ya sawake. To me alakan ma Muawiya radiyallahu ta'ala anhu da Nana Khadija? Shine lokacin Muawiya ko musulunta ma bai yi ba. Wa ma yake mata shi lokacin ma yana abin nan ne, yana ƙarami ne, yana matashi, bai girma ba, sai dai babansa Abu Sufyan. Shine. Allah ya sawake. To sai mu zo waye Aliyu. Aliyu a wajen mu, Aliyu a wajen yan Shi'a. Mu dai Aliyu radiyallahu anhu a wajenmu sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja. Wa huwa Abul Hasan Ali ibn Abi Talib, sunansa Abul Hasan Ali ibn Abi Talib, wasu Abi Talib Abdu Manaf ibn Abdul Muttalib, awwal man aslama min al-gilman, shine mutum na farko wanda ya fara musulunta a cikin matasa yara. Atahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-raya, manzon Allah ya bashi tuta yawmu Khaybar, a ranar Khaybar. Fa fataha Allahu ala yadayhi, sai Allah madaukakin sarki ya taimaki al'umma wajen cin nasara a hannunsa. Wa buya bil khilafa, an masa mubaya'a da khilafa bayan rasuwan Usman. Ba da qatl Usman radiyallahu anhu, wa fa kana huwa khalifa shar'an, shine khalifa na shari'a, ila an katala shahidan fi Ramadan, har zuwa lokacin da yan Shi'a suka koma suka hada munafurci, suka turo Abdurrahman bin Muljam kuma ya zo ya kashe shi. Su suka hada bakin. Ka san ita Yahudanci haka take dama. Rana guda suka haɗa kai a je a kashe Muawiya, a kashe wa Aliyu. Muawiya radiyallahu ta'ala anhu a ranan ba shi ya fito ya zo yi sallah ba, ya makara ranan. Da haka sai aka zo aka kashe wa wanda ya ja sallah a wajen, aka kashe shi. Aliyu kuma radiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman bin Muljam ya zo ya soke shi da kifiya, a jikin kifiyan akwai me? Akwai dafi. Mutane suka bi shi ya gudu, ce za a je a kamo shi, za a yi waye. Aliyu ya ce ya kuba shi, ce ni fa ba matsoraci ba ne, ji Aliyu. Ce ni ba matsoraci ba ne, ni jarumi ne, duk inda ya shiga a duniyan nan na warke, na nemo shi, zan nemo shi. Ya ce kuma zan nemo shi, kuma ni dan kashe shi. Abdurrahman bin Muljam ashe a jikin wukan da ya yi wannan sukan kifiyan akwai me? Akwai yaɓi a jiki. Wannan yaɓin shi ya bi jikin Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya yi sanadin rayuwarsa. Kamar yadda Hassan, kun san guba aka sa masa, kuma 'yan Shi'a ne suka kashe shi, su ne ba wani ba, da haɗin bakinsu. Sun ya auri mata, shi yasa ya ta sakin mata.
Saboda ya auri wannan a haɗa baki da ita za ta kashe shi ya sake ta. Wasu malamai suna cewa ya auri mata, matan da ya aura sun fi 70. Saboda duk wanda ya aura daga bayan aka zo aka bata kuɗi, Yahudawa da 'yan Shi'a suka haɗa kai, sai a mene? Sai ta yi yunkurin kawo rayuwarsa. Me laifin Hassan a wajensu? Ya yi tanazuli a kan me? A kan sarauta ya ba wa Mu'awiya. Ya ce Mu'awiya haɗa kan musulmai, shi ya haƙura. Su ne suka kashe shi. Husaini, su suka kashe Husaini ma. Su suka kira shi ya zo Kufa ya karɓi mulkin babansa a daidai lokacin da sun san ba su da executive power da za su iya tsare mene mulkin. Aka zo aka kashe shi a hanya. Suwa suka kashe shi? Su suka kira shi. Ha, kuma sai a zo dan munafurci, wai wani ranar Karbala wai a zo ana yanka jiki. Duk wancan lokacin wani shege ne ya hana a lokacin ku tsare shi kare isa can? Abdullahi ibn Abbas lokacin da ya kamo hanya, Abdullahi ibn Abbas sahabin manzon Allah wanda ake kira da suna Hibrul Umma wa Turjumanul Qur'an, sai da ya tsare Husaini a hanya ya ce masa kar ka je, mutanen nan ba su da amana, su suka ha'inci babanka, ka haƙura ka koma. Allah ya ba mu zaɓi duniya ko lahira, muka zaɓi lahira mu, ka bar su da mulki, mu muna da mene? Ilimi da gidan annabta. Husaini ya ce a'a, sun gaya mun za su karɓi mulkin kuma za mu ci gaba da jagoranci, da haka ni zan je. Ya ce to shikenan. Ya ce Allah ya kiyaye. Abdullahi bin Umar ma sai da ya tare shi, ya ce masa karkaje, mutanen da ba su da amana, yan Shi'a a yau. Kuma aka zo a lokacin wanda aka tura akan ya je ya tare su a lokacin, shi yana girmama Husaini, ya ce masa to yanzu abin da zai faru shine, da suka je suka haɗu, ya ce masa abin da zai faru shine ka kama hanya ka yi abin nan, saboda magana ne fa ake yi na maganan za ka je ka yi kuka karɓi mulki. Gwamnan da ka je karɓan mulki a hannunsa zai ƙyale ka? Shugaban ƙasan da za ka yi kuka sauke gwamnansa zai yarda? Ballantana jihar da za ka karɓa tana ɗaya daga cikin manya-manyan jihohi, kaga ba za su yarda ba. Sai ce to tunda kai jikan manzon Allah ne, ga matsalan yadda ta afku, idan na ce zan tafi da kai Kufa inda wannan gwamnan yake, ba zai yadda ba, zai iya kashe ka. Ku ne ka zo yi, amma ka kama hanya yanzu kawai ka yi Siriya wajen shugaban ƙasa, shine Yazidu dan gidan Muawiya. Idan ka je ya san darajanka, kai jikan annabi ne, bai fiye yi maganganu ba ko kuma ya ce zai saka a prison wasu 'yan watanni kawai sake ka ba, amma shi ba zai kashe ka ba, ba da garaje ba, tunda ya san darajanku. Amma wannan shi kawai mulki yake yi, kana faɗawa hannunsa kashe ka zai yi, kawai ka zo karɓar menene gwamnatinsa. To haka shine mene? Shine Husaini ya kama hanya ya bi hanyar Karbala. Yana tafiya a Karbala sai gwamnan nan ya samu labari ga wannan kwamandan da ya tura ga abin da ya faɗa wa Husaini, sai ya ce masa ya dawo da shi da sojojin, sai ya tura wasu ya cire shi a kwamandan. Shine suka je suka tarar da Husaini a Karbala. Wa'yancan su kuma ba ruwansu da wani maganar darajarsa, shi jikan annabi ne. Da suka zo suka ce masa to ka ba da kanka ko kuma mu yaƙe ka akan wasu sharaɗi. Sharaɗin shine za ka yadda mu je Kufa ka zauna ƙarƙashin mulkin wanda yake mulki a wannan lokacin gwamnan, kuma ba za ka tada hankali ba, ka yadda da mulkin da ake na Umawiya, ko kuma mu yaƙi da kai. Kuma su mutane ne wanda ba sa ƙarya. Mutum ne suka taho kusan mutum 900, wata ruwaya tana zuwa da kusan mutum 1000, suka zo za su tare shi, sojojin yaƙi da kwamanda. Su kuma Husaini da ya taho duka duka su 70 ne. Shi ba yaƙi ya kawo shi ba, ya zo ne magana mene, idan aka sulhunta waje ya daidaita sai hau kan karagar mulkin sai ci gaba da gudanarwa. A ciki ma fa akwai mata a mutum 70 din ma akwai mata, akwai yara, akwai ƴaƴansa, akwai kannansa, akwai ƴaƴansa. A wajen aka kashe Abbas bin Ali bin Abi Talib, dan kaninsa. Don haka a lokacin Husaini sai juya ya gaya wa magoya bayansa wanda suke bin sa, ya ce to yanzu gare ku, ni dai ba zan tafi Kufa in je in zauna ƙarƙashin mulkin su ba, da haka yaƙi zan yi da su. Wanda ya ga zai iya yaƙi da ni ya tsaya, wanda ba zai iya bai tafi. A wajen aka samu wasu maka suka zara jikinsu a cikin wayanda suka taho tare da shi.
Kuma 'yan shi'an ne. Lokacin me ya tsaba ku tsaya kuka mutu da shi ba, ku kakanninku da suke magana a yau? Ha? Me yasa ba ku tsaya ba? A lokacin me yasa ba ku tsaya kuka bashi shawari akan ba zai iya yaƙi da waɗannan mutum 1000 ba, kawai a nemi wata hanya ta daban? Rikici aka fara yaƙi, mintuna kaɗan ne, ya mutum 1000 da su iya faɗa da mutanen da suka zare? Wata ruwayan ta zo da ba su fi mutum 30 ba wanda suka fuskanci mutum 1000. Minti nawa mutum 30 za su iya faɗa da mutum 1000 ne malam? A wajen aka kashe Usman, a wajen aka kashe Husaini, aka kuma cire kayinsa. Ruwaya ta zo da yawa. Ruwaya na farko suka ce an cire kayinsa aka tura da shi Siriya wa Yazidu. Yazidu da ya ga kayin hankalinsa ya tashi, ya yi kuka ba ƙaramin kuka ba, saboda duk abin da yake faruwa fa ka gane a wancan lokacin babu fa waya, kuma tafiya ne ba fa tafiyan kwana ɗaya ba. Tsakanin nan Kufa a lokacin da Iraki, alal akalli kai tafiyan da ya kai sati kana tafiya a abin hawa, ko kwana 5 kafin ka isa. Ta ina sako zai kai masa har ya hana? Ba irin waya ba ne na tangarho yanzu zan yi waya in ba da umarni akan ku ƙyale shi ku turo mun shi ba, ba irin yanzu ba ne. Kuma su daular Umawiyya in suka baka mulki to suna sake maka mara, kana da fawa. Shine Hajjaj bin Yusuf ya samu fawan da ya ta yin abin da ya ga dama. Haka ne, wallahi ba Yazidu ne ya ce aje a kashe Husaini ba, ba da umarninsa ba ne. Wannan al'amarin ya faru Yazidu bai ma sani ba. Wasu suka ce wannan bakin cikin da kukan da Yazidu ya yi, wannan abin ya sa masa tashin hankali, hankalinsa ya tashi har ya rasu yana cikin bakin ciki da kashewa Husaini da aka yi. To amma 'yan Shi'a sun zo sun kwalmaɗa maganan, ku kuka yi sanadin kashe shi, kuma ku zo ku juya labarin ya zama wai ku ne masu gaskiya. Wannan ba shine abin da tarihi yake zuwa da shi malam. Don haka wannan ruwaya ta farko, ruwaya ta biyu ta tabbatar da Yazidu kafin da aka kashe Husaini, kafin aka yi kayin ma ya rasu, bai ma ga kayin ba, wasu suke faɗa. Allah ya masa rasuwa kafin lokacin. Wasu suka ce a'a, ya gani, an kai masa saboda har sanadin hakan ya yi wannan kuka din, kuma ya sauke gwamnan a lokacin, kuma ya ba da umarnin wanda ya kashe shi a daure shi. Ya sa kuma aka je aka bisa na kayan. Ya ce ba zai faranta mun rai ba a raba gangan jikin jikan manzon Allah, a raba gangan jikinsa da kayinsa, wai ku ce za ku kawo mun. Amma kaga ba labarin da ya shiya suke yadawa ba kenan. Yawa, ba wannan suke yadawa ba, su suna yada abin da ya kwanta a ransu ne. Kuma yanzu ka duba kaga duk karerayin nan wannan suka yada akan Usman, zai baka mamaki dan su suka kashe Usman sun zo sun bi labarin da ƙarya, kuma dan sun ingiza Husaini radiyallahu ta'ala anhu an kashe shi, kuma sun zo sun juya labarin, za ka sha mamaki ne? Ai ba za ka sha mamaki ba mala. To wannan shine abin da ya faru. Da haka Ali ibn Abi Talib mu a wajenmu sahabi ne mai daraja. Yawa. Wa afdalu haula il arba Ali ibn Abi Talib ila an qatala shar'an fi Ramadan. An kashe shi a Ramadan ne a shekara ta 40 na hijira, yana da shekara 63. Wa afdalu haula il arba, wanda suka fi kowa falala shine Abubakar, summa Umar, summa Usman, summa Ali radiyallahu anhu. Sahabban manzo Allah sun kasance suna cewa kunna nukhayyiru bainan nasi fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna faddala tsakanin mutane a zamanin manzo Allah. Fa nukhayyiru Abubakar, sai mu ce Abubakar a farko, summa Umar, summa Usman, summa Usman. Yace amma kuma suka ce kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin mu, bai taba mana inkari ba. Abi Dawud ya ce kunna naqulu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun afdalu ummati nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da Abubakar summa Umar, ba'dahu Abubakar summa Umar summa Usman. Suka ce wanda yafi kowa falala bayan Abubakar shine, bayan manzo Allah shine Abubakar, sannan Umar, sannan Usman, sa'annan kuma Aliyu. Imam Tabarani ya ce fa yasma'u zalika annabi sallallahu alaihi wasallam fala yunkiruhu. Manzo Allah yakan ji haka amma baya musu inkari akan haka. To kaga manzo Allah kuma baya shiru akan barna. Da haka Umar Aliyu radiyallahu ta'ala anhu sahabi ne mai daraja kuma yana da kima a wajenmu.
To bari mu ji kuma su a wajensu, waye Aliyu a wajensu? Wannan littafin na Shi'a ne, sunansa Salu Amiral Mu'minina, ka tambayi shugaban muminai, sunan littafin kenan. An ulumil awwalina wal akhirina, tambayan ka tambaye shi ilimin mutum mutanen farko tun lokacin Annabi Nuhu har zuwa kan Annabi Muhammad, duk ka tambayi Sayyidina Ali, ya san wannan. Kaga wannan ishara ne aka maka kan Annabi Sayyidina Ali wane ne? Allah ne. A Allah ne kawai ya san ulumul awwalina wal akhirina ai. Allah ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da su. Shi'a fahimtan su da Sayyidina Ali, fahimtan su suna ganin cewa Sayyidina Ali shine wanda yafi kowa daraja da falala a wajensu, kuma babu wani wanda yake sama da shi. Suna fada suka ce wata rana wilayatu Ali radiyallahu anhu, wata rana tambayi Ali radiyallahu ta'ala anhu akan maganan wa alal arafi rijali ya'rifuna kullam bisimahum, faqala, wai sai ya ce nahnu al-a'raf, ya ce mu ne a'raf, nahnu na'rifu ansarana bisimahum, muna gane wanda suka taimake mu da alamunsu. Wa nahnu al-a'rafu alladhina la yu'rafu Allahu azza wa jalla illa bi sabili ma'rifatina, mu ne mutanen da ba a sanin Allah sai an san mu. Wai inji Aliyu, ƙarya suke masa fa. Wa nahnu al-a'rafu yu'arifuna Allahu azza wa jalla yawm al-qiyamati ala sirat, wai Allah zai sanya su an san su akan siradi. Wala da kullu jannata illa man arrafna wa arrafnahu, ba wanda zai shiga aljanna wai sai wanda yake kan Shi'a, Aliyu ya san shi kuma addinin Aliyu yake yi. Ƙarya ne wannan. Wala kullu nara illa man ankarana wa ankarnahu, ba wanda zai shiga wuta face sai wanda ya inkari wa Aliyu ko kuma Aliyu ya kyamace shi. Kaga duk mu ƴan wuta ne fa a wajen su. Shine malam. Yawa, in dai baka yadda Aliyu Allah ba ne, to dan wuta ne kai. Wa inna Allah la'arrafa al-ibada nafsahu walakin ja'alna abwabahu wa siratahu wa sabilahu wal wajhu allati yu'ta minhu. Wai Allah ya faɗi yanayinsa, amma Allah ya sa kofan da ake gane Allah, wai siradin da ake hawa a san Allah, sannan kuma fuskan Allah duka Aliyu ne. Akwai kwamaca lafa mala, ka ji wannan? Yawa, da aka ya ce faman udila an wilayatina, duk wanda ya ki yadda da wilayan mu, aw faddala alaina gairina, ko ya ga wani ya fi mu falala. In kana ganin Abubakar ya fi Umar, in kana ganin Abubakar ya fi Aliyu kai, fa innakum an siratina nakibun, sune wanda Allah yake turmusa fuskokin su akan wuta. Wala sawa'a man ittasama bin nas bihi, sannan kuma ba za su samu tisgaruwa ba daga hannun Allah wai ba. Wannan kenan. To kaga wannan shine aqida su akan mene? Akan shiwa, akan shi Aliyu. Bari mu je aqida su ta gaba ku ji a taƙaice. Akwai inda suke magana akan cewa wilayan yalla badama shi gashi nan da suna akwai inda suke magana akan wato Sayyidina Ali, Annabi Musa ma da sunan Sayyidina Ali ya tsallake ruwan nan da Allah ya tsallakar da shi. Ka san su ba sa yawa, gashi nan ina ga yawa, al-Imamu Ali ma al-anbiya sirran, wai Sayyidina Ali shine sirrin annabawa gaba ɗaya. Wai faɗin Allah madaukakin sarki, iz farakna bikum wa iz farakna bikum al-bahra fa anjaynakum. Suka ce inna Musa lamma tahalila al-bahri auha Allahu ilayhi, lokacin da Annabi Musa yake so ya ƙetare wannan teku, fanfalaka fa kana kullu firkin ka tawdil azim. Qul li bani li nabiyyi Isra'il auha Allahu ilayhi, sai Allah ya masa wahayi ya ce masa ka faɗa wa banu Isra'il jaddadu tauhidi, ya ce ku faɗa musu wai ku jaddada tauhidi na, wa aqarru bi qulubikum zikra Muhammadin, ku faɗi ku ce Annabi Muhammad sayyidi sayyid ubaidi wa ima'i, wa aidu ala anfusikum wilayata aliyin akhi Muhammadin wa ali tayyibin. Ku faɗi wai Ku jaddada cewa Aliyu shine yake da wilaya bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya tsiratar da ku. Wa qulu Allahumma jawazna an matni hadha ma fa anna al-ma'a yatahawwalu lakum ardan. Wannan ruwa sai ya zama muku kasa. Wai Aliyu suka kira addu'an su, sunan Aliyu da manzo Allah aka ba su suka kira.
Kuma Aliyu ne ma na farko.
Shine ma na farko. To kaga wannan yana cikin kare da yi da suke yi. Allah ya shiryar da su. Suna faɗa suka ce wai fa Aliyu huwal waliyyu zahir, wai Aliyu shine waliyi na zahiri. Ayyadahu bihi Allah ta'ala rasuluhu al-mustafa, wai da shi manzon Allah, Allah ya ƙarfafa manzon Allah ne da Aliyu. Liza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadisi ahlul haqiqa wal irfan ya Ali inna Allah ta'ala qala li, wai manzon Allah ya faɗa masa wai Aliyu, Allah ya ce mun ya Muhammad bu'istu aliyan ma'al anbiya'i batinan, wai na turo Aliyu a cikin annabawa, dukkanin annabawa a ɓoye na tare da su. Wa ma'aka zahiran, kai kuma yana tare da kai a zahiri, amma sauran annabawan duka yana tare da su a ɓoye. Su fa Aliyun su kenan. Mu dai Aliyun mu sahabi ne mai daraja shine, amma su Aliyun su Allah ne. Yawa a wani mawkifin na daban wai manzo Allah ya faɗa ce ma minan nabiyyi illa wa bu'isa ma'ahu aliyun, wai ba wani annabi face sai da Aliyu tare da shi tun daga annabi Nuhu batinan, amma annabi shi Aliyu yana ɓoye ba a ganin sa. Wa ma'i zahiran, sai a zaukaci na ne ya bayyana ake kallonsa da jikinsa.
Wai in ji annabi.
Wai in ji annabi ƙarya ne.
Kirkir ƙarya ma annabi.
Shine sun suke a dama na yi ƙarya a wajen sa ya halal ne, halal ne ƙarya a wajen sa shine.
Da suka yi rantsuwa su ce wallahi wallahi Allah ya tsine musu in suna zagin Aisha da wani da wani.
In suna zagin da wane kuma suna zagin.
Suna zagin, suna zagin. A gani a wannan ai kuskure ne.
Da haka ya ce ba'asa aliyun ma'a kulli nabiyyin sirran wa ma'i jaharan, wai Allah ya tura annabi Aliyu da duk wani annabi, duk wani annabi da ka sani Allah madaukakin sarki ya tura shi tare da Aliyu a ɓoye, ni ne kawai aka turo mun shi a bayyane ake kallon sa. Shi yasa ka ɗauki fim ɗin The Message sun nuna Aliyu ne saboda shi a wajen su yafi annabi. Eh, wannan shine aqidan su akan wa Aliyu. Ka je ka nemi wannan littafin ka yi karatu, zaka ga abun mamaki. Ka nemi Biharul Anwar, ka nemi littafin Majalisi, zaka ga abin mamaki. Kafirci malam tsantsagwaryanta, wai mai wannan wai kuma shine yake ɗaukan ka matsayin arni. Mai wannan fa Allah ya kyauta. Wannan kenan. Da haka mu Aliyu bin Abi Talib sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka suke ganin a nan sama malam ya ce limarawa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma kunna naqulu wan nabiyyu hayyun Abubakar summa Umar summa Usman fa yablughu zalika an-nabiyyu fala yunkiruhu. Wannan hadisin da'ifi ne. Umar yake, Abdullahi bin Umar yake cewa mun kasance a zamanin manzo Allah mukan ce ma lokacin manzo Allah na rayi sai mu ce Abubakar, sannan mu ce Umar, sannan mu ce Usman, kuma manzo Allah baya mana inkari akan wannan. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi, bai inganta ba, yana nan a cikin Sahihul Jami. Yace wa sahhati riwaya an Ali radiyallahu anhu khairu hadhihi al-umma ba'da nabiha Abubakar summa Umar walau shi'tu lasammaitu salisa. Wai Aliyu ya ce wanda yafi kowa daraja wannan al'umman shine Abubakar, Umar, sannan ya ce da na so da na faɗi na uku. Wannan ma hadisin bai inganta ba. Abu Darda ya ce ma tala'at shamsun wala garabat ba'da annabi sallallahu alaihi wasallam ala abdalin min Abi Bakar. Yace rana bata taɓa fitowa ta faɗi ba akan wanda yafi daraja bayan manzo Allah sai dai Abubakar. Wa huwa haqqu khalqillahi ta'ala bil khilafa. Abubakar shi fi cancanta ya zama khalifa bayan manzon Allah li fadli, saboda falalansa, wa sabiqatihi, da kuma gabatuwansa, wa taqdimin nabiyyi lahu sallallahu alaihi wasallam, saboda gabatuwan da manzon Allah yake sashi akan abubuwa fi salati, wajen sallah, wa ala jami'i sahaba, da kuma dukkanin sahabbai ridwanullahi alaihim, wa ijma'i sahabati radiyallahu anhum ala taqdimihi wa mubaya'atihi. Duk sahabban manzon Allah sun yi ittifaki akan su gabatar da shi su yi masa mubaya'a. Walam yakun Allahu liyajma'uhum ala dalala, kuma Allah ba zai hada sahabban manzon Allah akan barna ba. Don haka mu Abubakar, Umar a wajenmu suna gaba da wani? Suna gaba da Usman da Aliyu. Kafin sai ka kawo Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Sannan ce summa ba'dahu Umar radiyallahu anhu li fadlihi, sai Umar baya, wa ahadi Abi Bakar ilaihi, saboda kuma alƙawarin da Abubakar ya kan ya zama khalifa. Summa Usman radiyallahu anhu taqdimi ahli shura, Usman mutanen shura ne suka daura shi. Summa Ali radiyallahu anhu li fadlihi, sai Aliyu saboda falalansa, wa ijma'i ahli asrihi alaihi, da kuma Daidaiton da wanda suke zamani da shi suka tabbatar da yafi kowa falala. Wa haula al-khulafa'i rashidun wa a'immatul mahdiyuna allazina qala an-nabiyyu fihim alaikum bi sunnati, su ne mutanen da manzon Allah ya ce ku yi riko da su da sunnata, su ne khulafa'ur rashidun min ba'di, addu alaiha bin nawajis, ku yi riko da shari'a daga wajen su da ya kamata. Manzon Allah ya faɗa al-khilafatu min ba'di 30 sana. Manzon Allah ya ce khilafa da za a yi a baya na shekara 30 ne. Fa kana akhiru khilafati Ali radiyallahu anhu, shine ƙarshen khilafan akan Aliyu ya tsaya. Go sati na gaba za mu yi bayani akan haka a gurguje. Wannan shine aqidan yan Shi'a, yadda dan Shi'a yake ɗaukan wa yake ɗaukan Ahlus sunna. Bari mu karanta a gurguje, bai da yawa karatu. Dan Shi'a, duk wani dan Shi'a, ka duba littafin su na Ar-Raudatu min al-Kafi, ka duba littafin su na Tafsirul Ayyashi, ka duba littafin su na Ilal Shara'i, ka duba Hada'iqun Nadira. Dan Shi'a yana kallon mu ne a matsayin mu ƴaƴan zina ne. Haka suke kallon mu. Shi yasa nace muku mu da suka san mun san su a littafi, to ba wani ittifaki da zai hada mu da su ko ta kara, babu ita. Mu mun san babu karan, su ma sun san babu. Wannan shine gaskiyar magana. Iftara shaykhuhum wa Imamu shuyukhi shi'atihim al-Kulaini. Kulaini ya ce an Abi Ja'farin qala wa hashahu, ya ce wallahi ya Aba Hamza. Kulaini ya rawaito daga Abi Ja'far. Abi Ja'far ya ce ya Aba Hamza, innan nasa kullihimu, ya ce mutane gaba ɗayan su auladu bagaya, duk ƴaƴan zina ne, ma khala shi'atana, in dai mutum ba akan shi'an mu yake ba. Yanzu dukkaninmu ƴaƴan zina suke kallon mu. Wai ka ji fa, wanda idan a shi aka haife shi, uwarsa aka yi mutu'a da ita, wai shine zai zo ce maka kai dan zina ne. Kai da aka zauna aka kawo siga, aka daura aure, jama'a suka shaida a unguwanku, kai ne dan zina. Shi da aka yi mutu'a da uwarsa, ita ba mena ba ne, ita ba mazinaciya ba ne, shi ba ta hanyar zina aka same shi ba.
Hujjar su kenan. Saboda mu 'ya'yan halal ne.
Ayyashi ya faɗa daga Jafar bin Muhammad ya ce ma min mauludun yuladu illa wa iblisu min al-abalisa bi hadarati. Ya ce babu wani abun aihuwa da da haifa in dai ba dan gidan Shi'a ba ne, in ubansa ba dan Shi'a ba ne, uwarsa ba yar Shi'a bace, in dai aka haife shi to sai shaidan ya zo lokacin aihuwansa. Fa in alima Allahu annahu min shi'atina, idan Allah ya sanar da shaidan wannan fa yana cikin shi'an mu, dan Shi'a ne, hajabahu Allahu an zalika shaidan, sai Allah ya kori wannan shaidan da shaidan sai ya gudu. Wa in lam yakun min shi'atina, idan ba dan Shi'a ba ne shi, asbata shaytanu isba'ahu sababa fi duburihi, sai shaidan ya sanya yatsansa a cikin duburan wannan yaro, fakana ma'abunan, wannan yaron sai wayi gari ya zamo mazinaci ko ya zamo fajiri bayan nan. Dukkan mu fa a tsinannu ƴaƴan zina suke kallon mu.
Ta duk abun
Shi yasa nake faɗa nace anya yayan mu Sheikh Dr. Mahmud Gumi, anya Sheikh Dr. Ahmad Gumi, anya ya san su waye Shi'a kuwa? Anya ya san su kuwa? Anya ya karanta tarihin su, ya san su waye su, ya san yadda dan Shi'a yake kallon sa tukunna? Kaga akwai ƙalubale. Suka ce fa in kanat imra'atun, idan aka wayi gari mace ce, asbata fi farjiha, shedan ɗin nan zai saka hannu a cikin yatsanta a farjinta, fa kanat fajira, in aka haife ta ta zama fajira. Wallahi mu ƴaƴanmu ba fajirai ba ne, matanmu ba fajirai ba ne, iyayenmu ba fajirai ba ne, ku ne fajirai.
Ai abun ya juya ne.
A dama ai yawa, ashe shedan duka ya saka yatsa a farjin ƴaƴanku, shi yasa suke yawo a ba su 500 ai mutu'a da su.
Yawwa.
Ha, shine mana malam.
Shi ne mana, mu da ba ma iya su ne.
Yawa, 1 to 1 shine magana.
Juya mana.
Kaga yarinya da hijabi, yar dan Shi'a, amma mazinaciya ce, 500 zaka bayar ka shiga lungu da ita, 2,000 sai ta kwana 3 a gidan koyar da suna ana mutu'a. To ƴaƴanku su ne shaidan ya saka yatsa a farjinsu, amma ba mu ba. Mu dai ƴaƴanmu kamilallu ne, mu matanmu ba sa zina, ba a mutu'a da su. Yawa, kuma duk mai mutu'a mazinaci ne, duk wanda yake mutu'a mazinaci ne shi. Kun.
Ji wannan? Wannan shine aqidar su akan duk wani ahlus sunna. Kai ba ma dan halal ba ne tukunna da har kake magana wai da ka tafi mene, wai zaka je Iran, wai ka je ne ka hada sulhu. Ka hada sulhu da wa? Mutumin da yake kallon kai dan zina ne, ka hada sulhu da shi ta wace hanya? Ta wace hanya? Ta ina zaka hada sulhu da shi? Ta wace hanya? Ta ina? Bai yiwuwa malam. Kawai in zaka ɗauki matsaya, ka ɗauki matsaya alaji. In zaka je neman kuɗi, ka san neman kuɗi ka je a wajen su, amma dai ka san kai dan zina ne. Duk aka suke kallon ka. Allah ya kyauta. Suna mana kallo ne mu ƴaƴan birrai ne wai da ƴaƴan aladu, yanda Yahudawa suke. Suna ganin kuma wujubu qatl ahlus sunnati wa iktiyalihim, dole ne a kashe ma ahlus sunna. In kaga ba su kashe ka ba, kawai mulki ne ba su karɓa ba. Ka tambayi labari a Iran ka ji labari. Dan mai Shi'a a Sakkwato, suwa suka kashe shi? Yan Shi'a.
Saddam Hussein ma su suka kai shi.
Yawa.
Amerika suka karɓi mulki suka ba su.
To bari ka ji. Iftaru an Abi Farqad, sun rawaito ƙarya, suka ce abin qultu li Abi Abdullahi ibn Salam, ma taqulu fi qatlin nas? Me da ka ce akan kashe ahlus sunna? Kale ya ce halalud dami, duk wani ahlus sunna wanda ba dan Shi'a ba, jinin sa halal ne a wajen mu yan Shi'a.
Kuma haka ne.
Yawa.
Amerika suka karɓi mulki.
Yace lakin ni attaqi alaika, ya ce sai dai ni ina gaya maka kai taqiya, likai attaqi alaika, ya ce domin kuwa lakin ni attaqi alaika, ya ce sai dai ni ina ji maka tsoro, kai taqiya, kar ka gwada musu haka, in suka gane zaka samu matsala. Da ka ɓoye a zuciyanka, amma dai ka gani ka sani duk wani dan Shi'a jininka halal ne a wajensa. Fa in qaddarta an taqbala alai an tuqalliba alai hayitan, in ka samu dama ahlus sunna na zaune a jikin wani garun wani gida, ka samu dama da ka tunkuɗa garun akan shi ya danne shi, ya ce tunkuɗa masa. Wannan wanda irin kiyayya ne. In kaga ahlus sunna na shan inuwa a jikin garu, ya ce in ka samu dama da ka tunkuɗa garun akan sa, tunkuɗa masa. Ka ji kiyayya fa mala. Aw tugriqu fi ma'in likai la yushidu bihi alayka faf'al, ya ce in ka samu daman ka durmuya shi a ruwa, yaro ne na dan ahlus sunna ka gan shi, durmuya shi a ruwa ya mutu. Saboda mene? Saboda kada ya taso ma ya ba da shaida a kanka.
Kaga gaba ɗaya ma fita musulunci.
Shine mana. Don haka su fahimtar su kenan a kanka. Da haka ba ƙaramin kuskure fa Sheikh Ahmad Gumi, Dr. Ahmad Gumi yayi ba na tafiyansa wajen bayan Allah nan ba. Ɗaya daga cikin malaman suna cewa ya ce shi fa da na da halin da zai iya gaje dukiyan ahlus sunna da matansu da yayansu duka da ya gaje. Eh, ka je ka duba littafin suna Ash-Shahabu Thaqib da Al-Anwarul Nu'maniyya, zaka gani. An rawaito daga gare su suka ce ruya anna usfuran yuhibbu fulanan wa fulanan. Wani tsuntsu ne fa, tsuntsu ne, suka ce kawai tsuntsun nan yana son wane da wane, ahlus sunna ne, wa huwa sunniyun, kuma wanda yake son su ahlus sunna ne, fa yanbaki qatluhu bi kulli wahidin wa idamihi wa idami aklihi. Wai dole ne a kashe wannan tsuntsun, a kawar da shi. Kalan tsuntsun ma ba sa bari sai sun kashe har yau, saboda tsuntsun an samu yana son ahlus sunna, to da haka a kashe shi, kuma bai halatta ci namansa, a zubar. Suna ganin cewa a sace dukiyanka, in suka samu dama su saci dukiyanka halal ne. Malun nasibi wa kullu shay'in yamlukuhu halalun lak, komi halal ne a wajenka a matsayin dukiyan ahlus sunna, illa imra'atahu, sai dai matansa kawai. Fa inna nikaha ahli shirki jaizun. Yace amma dai auren mata mushrika ai halal ne, jaizi ne. Naka matan ma kaga zaka iya aurenta ka auren, ba za ka iya baka kashe ta. Allah ya sawaki. Wannan su ne 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a duk wani abin da ahlus sunna ya kawo inda gaskiya ne, aqidarsu shine ba sa karɓan sa, juya shi suke. Ka gane? Suna cewa duk abin da ya fito daga bakin ahlus sunna, in dai malami ne ko ahlus sunna ko kai ne, to sai suka ce amsan shine ka juya abin. In ya ce baki ka mai da shi fari, to farin shine daidai kai a wajenka.
Ai da sun juya su ne suka ce ahlus sunna ne.
Eh. Wani malamin sa yana cewa fa in aftaka bi shay'in, idan malamin ahlus sunna ya baka fatawa kan wani abu, Fa khuz bi khilafihi fa innal haqqa fihi, ka karɓi akasinsa shine gaskiya. Duk fatawan da malamin Ahlus sunna ya baka, to ka juya shi. Wannan shine aqidar su. Yawa. Suna faɗa littafin Dabarusi, Dabarusi yana faɗa ya ce iza warada alaikum hadisana mukhtalifani fa'aradu huma ala kitabillah, fama wafaqa kitabullah fakhuzuhu, wama khalafa kitabullah farudduhu, fa in lam tajiduhuma fi kitabillah fa'aradu anhuma ala akhbaril amma. Yace duk abin da kuka faɗa ku auna shi da littafin Allah. To ai littafin Allah ba shine littafin ku ba ku. Fama wafaqa akhbaruhum qazaruhu, wama khalafa akhbaruhum fakhuzuhu. Yace duk abin da ya zo muku na labarin mu wanda ya saba mana, wanda kuka ji yayi daidai da namu, to ku karɓa. Wanda kuka ji ya saba mana, to ku juya, saɓani shine daidai a wajen mu. Haka dan Shi'a yake. Al-ijma'u ala wujubi la'ani ahli sunnati wa annahu min ajalli al-ibadat. La'antar mu yana cikin mafi girman ibadan da suka yarda da shi, saboda mun yarda da Abubakar da Umar. Yadda aka sa a tsine wa Abubakar da Umar, to mu haka mu ma tsine mana ibada ne. Yanzu duk wani dan Shi'a, ban rage maka kowa ba, wanda sautin nan take kai masa yanzu tsine mun yake yi. Haka abin yake wallahi, da matansa da yaransa, haka abin yake. Shekuhum, malaminsu da ake kiransa da suna Annajifi, a cikin littafinsa na Jawahirul Kalam fi Sharhi Shara'i'il Islam ya faɗa, ya ce bal la'alla hija'uhum ala ru'usil ashhadi min afdalil ibadati al-ubadi ma lam tamna at-taqiyya. Yace tsinewa Ahlus sunna a cikin mutane, in dai a inda kake da ƙarfi ne, ya ce yana cikin mafi girman ibada a duniya wanda Allah zai saka aljanna da shi. Kuma amma ka hannu idan ka ga a wajen baku da yawa, saboda taqiya, in ba haka ba za ka gaya wa jikinka. Wannan shine aqidan su. Da haka ka bar ganin ana maka faran faran, ana dan Shi'a ne, a muna tare, a makwabci na ne, ai ina.
Suna da kyakkyawan mu'amala.
Yawa, taqiya ne kawai.
Da kirki abun
Ka san zaman da za ka yi, alaji. Allah magana, a makwabci na ne, a muna tare, a an mata na ta yana shiga gida na, a dan Shi'a, dan Shi'a. Ka roki Allah madaukakin sarki ya tsare ka da sharrin dan Shi'a, shine kawai. Wannan ita ce gaskiyar magana. Allah ya sawaki. Don haka ya ce Dusi yana faɗa, ya ce annal mukhalifa li ahlil haqqi kafirun, fa yajibu an yakuna hukmuhu hukmul kuffari. Duk a arna suke kallon mu. Ya ce don haka duk wanda yake saba wa gaskiya, su a wajen su zagin Abubakar shine gaskiya, in ka saba ma wannan kafiri ne kai. Kuma fa yajibu an yakuna hukmuhu hukmul kuffari. In ka yarda da Abubakar da Umar, to hukuncin kafiri ne kai a wajen su. An gane? To kuma dai yayi ne dai mun fahimci cewa ka san matsayinka yanzu a wajensa. To wannan ita ce matsayin duk wani ɗan Shi'a a wajen sa yadda yake ɗaukan ka. Naka sai ka san zaman da za ka yi da shi. Mu ba mu munafurci, dole mu gaya ma gaskiya. Shari'a ta hana mu gaba da kai. Da haka mu a aƙidar mu ta Ahlus sunna ba ma gaba da wani ɗan Shi'a in dai baya zagin Abubakar, baya zagin Aliyu, baya zagin Usman, baya zagin Umar. Amma wallahi duk ɗan Shi'an da yake zagin sahabban manzo Allah, ba mu tare da shi har abada. Wannan shine tsakaninmu da kai, har abada ba ma tare. Duk ɗan Shi'an da yake kallon Hassan a matsayin ba mutumin kirki ba ne, ba mu tare da shi ila mutanadi, ba ma tare. Yawa, da haka aqidar mu shine da dokar ƙasar mu ta ba mu dama na mu zauna lafiya tare da kowa. Wannan dalilin ya saka mu ba ma wannan gaban da ku, saboda dokan ƙasar mu, saboda ba shari'ar musulunci ake yi ba. Amma inda shari'ar musulunci ake yi, da mun san mawkifin da damu aje akan ku. Yawa, don haka su fa 'yan Shi'a, gwamnatin ƙasa ma ta gane me suke da niyan yi, karɓan ƙasan suke da niyan yi. Wannan ita ce manufarsu. Yawa, shi yasa gwamnati ta yi yunkuri ta rage musu me? Ta rage musu fawa, ta rage musu fawa.
To ka gani, maukifinsu da gwamnati daban ne, maukifinsu da sahabbanka daban ne, maukifinsu, matsayarsu da kai ma daban ne. Da haka dole mu kama jikinmu. Ba za mu takali kowa ba, ba za mu nemi rigima da kowa ba, amma ƙasarmu ta ba mu dama na right to religion, mu karanta abin da aƙidarmu ne, to za mu karanta. Ka yi gaba da mu, wannan matsalar ka ce. Ka ɗauki makami kuma hukuma suna kallon ka. Wannan shine. Dan mu a aƙidar mu ta Ahlus Sunna, mu ba ma faɗa da kowa, in dai ba shari'ar Musulunci ake wanda ta farlanta jihadi ba na gaskiya ba. To ba za mu yi fito na fito da wata gwamnati ba, ba za mu yi karan tsaye wa gwamnati ba. Wannan ba karantarwar mu ba ne, ba mana wannan tarbiyyan ba. To amma faɗin gaskiya wajibi ne akan mu. Duk abin da muka sani na ilimi, in ka ce ina wajen, sai mu ɗaura maka hannunka ga littafi. Shine kawai yawa. Da haka mu Ahlus Sunna, musayen yawunmu a lokacin da ba mu da gwamnati, akan me yake tsayuwa? A littafi yake, ba da makami ba. Ahlus Sunna baya ɗaukan makami akan kowa sai da dalilai shar'iyya, sai da kuma jagora na musulunci, sai da jagora na musulunci. Ka duba tarihin magabatanmu ka gani. Imamu Malik an cutar da shi, ya haƙura. Imamu Shafi'i an masa ba daidai ba, ya haƙura. Abu Hanifa an masa ba daidai ba, ya haƙura. Ahmad bin Hanbal an masa ba daidai ba, ya haƙura. Sheikhul Islam bin Taymiyyah an masa ba daidai ba, ya haƙura. Imamu Barbahari an masa ba daidai ba, ya haƙura. Imamu Barbahari mai Sharhu Sunna, sai da aka kore shi a garin da yake, an masa ba daidai ba, ya haƙura. Muhammad bin Abdul Wahhab sai da ya zo ya samu executive power tukunna kafin ya ɗauki rayan musulunci, tukunna kafin ya kafa daula. Usman bin Fodiyo ba kawai ɗaukan makami ba, sai da ya mene? Sai da ya kafu, ya karɓi sarauta tukunna kafin ya fara. To wannan ita ce aqidar mu. To inda ana shari'ar musulunci yau, aka ce shugaban kasa Ahlus Sunna ne wanda yake tafiya da tsari na musulunci, to duk wani dan Shi'a damu mai da shi Ahlus Sunna, ko ya zamo Ahlus Sunna ko ya bar kasan nan, tunda aqidarsa kenan. Shine inda aqida ta ainihi ake yi, yanda Hajjaji bin Yusuf ya musu, haka za a musu. To amma kaga ƙasar mu ta Najeriya ta ba mutum dama yayi mene? Yayi religion ɗinsa, right to religion. Kai religion ɗinka yadda ya dace, kar ka takali kowa, kar ka mutsuni kowa, kar ka tada fitina da kowa. Su kuma suna tayarwa, tunda sun yi yunkurin auna kwanjinsu da wa? Da hukumar soja. Yawa. Shi kuma Ahlus Sunna, kaga lokacin da aka yi yunkurin a tada fitina, sai ka neme shi ka rasa, ba zai yi rikicin ba. Ai mun ga samfurin, ga samfuri a kansu, ga samfuri na abin da ya faru a Bauchi da wane, da Dr. Idris. Lokacin da aka yi yunkurin fitina ta tashi, shi Ahlus Sunna neman sadaka kai ka rasa, ba zai bari a yi faɗan ba saboda jinin musulmai. Su kuma fa za su tsaya ne su ta tura matasan ku ana kashewa da sunan tattaki. Duk wanda ya je sai ya zo ce wai wani ma yi shahada. Tawa ta ƙarya ba? Shahadan me? Shahada abun banza ne aka ce maka shahada. Allah kai mu sati na gaba za mu karanta shahada, ka ji ya ake shahada. Kawai ka je ka akan passport din wani, ka je a kashe kawai, ka je ka yi shahada, hauka kake yi? Ka je ka yi tattaki ka tafi da kafanka daga nan har ina, ka je har Abuja ko ka je Lagos da kafa, ka ce ka yi shahada. A gidan wa? Shahadan wa? To ko babanka ne yake raba shahadan, ai ba za ka samu ba. Shine Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan tafarki na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya sa su koma kan aqida na hakika. Allah madaukakin sarki ya raba mu da addinin Shi'a. Wanda suke Shi'a ba su sani ba, Allah ya shiryar da su. Wanda suke yi sun sani kuma, Allah madaukakin sarki ya buɗe zuciyarsu da fahimtar gaskiya. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو ما عندي بالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.